أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Yau kan za mu ji yadda yake isar da saƙo zuwa ga ɗalibansa cewa idan suka ji wani magana wadda aka yanko na audio ko na bidiyo aka sa a kafan sada zumunta, ko nasa ne ko na wani ne, to su nemi cikakken jawabin kamar yadda za mu ji ya ce.
Ina ƙara isar da saƙona ga waɗanda suke bibiyan shafi ko shafuffuka na sadarwa na zamani, wato social media, cewan duk magana da suka ga an ɗora ta a kayi, ba ni ba ko ma ta waye, babi na adalci idan an yanko ta ne, to su yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari ya samo cikakkenta. In bidiyo ne ma clip ya samo cikakkensa, in audio ne ya samo cikakkensa. Shi ne zai ba shi daman fahimtan farkon maganan da ƙarshenta da kuma abin da shi mai magana yake faɗa, sai ya fahimta. Amma don wani ya ji ya gutsuro wani ɗan wani yanki da yake son biyan wata buƙata tasa ta son zuciya ko ta kare wani ra'ayi, to wannan in ka biye masa zai aukar da kai cikin fitina. Domin babu fitinar ta wuce wani ya yi magana akan wani abu, kai kuma ka zo ka fahimci wani abu daban wadda ba shi yake nufi ba, kuma ƙila magana ma in ka bi ta zuwa ƙarshe ba ta ɗaukan haka. To amma kai ka je ka fahimce ta a kaikaice sakamakon misleading ɗinka da aka yi akan gutsuro ɗan wani abu wadda ba cikakke ba.
To amsar da za mu ba da dokta a nan shine, wannan magana taka ba yanzu ya kamata ka yi ta ba. Domin yanzu idan kai wannan magana, kowa zai fahimci cewa da yake yanzu ka fahimci kai ne maudu'i, shi yasa ka ce a yi haka. Alhali a baya ga irin su Dr. Abdul Jabbar waɗanda suka yi maganganun da ya kai na awa 3, sai aka yanko na 'yan mintunan da ba su wuce 2 ba, kuma aka yaɗa ma duniya, kuma kuka yarda cewa wai ya zagi annabi ba tare da an saurari waɗannan jawaban da ya yi na awa 3 ba. Aka yi mai hukunci da zagin annabi. Sannan kai ɗin kanka da kake ba da shawara yanzu akan haka, shin kai haka kake yi? Mun ga kayi raddi zuwa ga wadda ake kira ga Imamu Ahlus Sunna, wato a Sheikh Abdul Wahab. Shin jawabinsa da ka ji ba na 'yan mintoci ba ne ka ji ka zo kana mai raddi? Ka saurari jawabin ne gaba ɗaya kamar yadda yanzu kake cewa kai dole, kana ishara cewa kai dole sai an saurari naka jawabin gaba ɗaya? Mun sha ji, mun sha gani, kakan zo da clip video ko audio ka danna wa mutane maganar da kake so su ji ko su gani, kuma ba tare da ka ɗauko cikakken jawabin ba. Sai mu ga ka sa wa mutane ɗan jawabin da bai wuce minti 1 zuwa 2 zuwa 3 ba. To yanzu ko idan ka ce a'a dole a koma ana sauraron gaba ɗayan jawabi, sai a ɗauka cewa domin yau kai ne maudu'i shi yasa ka ce amma haka. Amma jiya da yake waninka ne maudu'i, shi baka ce a masa haka. Saboda haka yana da kyau irin adalcin da kake so a ma, to ka kira mutane su yi ma wani irin wannan nau'in adalcin shi ma. Amma ya zamo ka dinga kira Da a maka adalci, waninka kuma kar a masa, wannan ɗin bai dace ba. Wannan magana da ka yi a baya ya dace ka ba da wannan shawara, ba yanzu ba. Domin a baya ɗin kun ɗauki maganganun mutane na mintoci da sakanni kun musu hukunci. A yanzu kuma da aka zo kanku sai kuna cewa a'a, sai an kawo cikakkun jawabanku na awanni tukunna. Kai ka ce a cikin maganganun da kuke yi ɗin ba kuna yi ne gaba-gaba ba. Yanzu ni maganar da kai akan Falasɗinu ka kira su da azzalumai, ba zan iya gano kana nufin azzalumai ba ne sai na saurari wannan jawabin gaba ɗaya. Shin da ka kira su da azzalumai ɗin a gaba ka kira su kuma da adilai ne? Balle yanzu sai na ji na gaban sai in gano yanzu azzaluman da ka faɗa ba azzalumai kake nufi ba, adilai ne? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ولا لأهل المصطفى إن يكن عيب، فيا حبذا والله يا حبذا العيب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وإن كان ذنبا فيها ذكر خديجة وتبطلها في البيت يا حبذا الذنب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وشوقي للزهراء إن كان بدعة فيا نعمها من بدعة ما لها توب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وذكري للخراء إن كان مخطيبا بسامئه مني فيا حبذا الغدب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ومن يقل الحسنين هربا فإنني أمامهما قبش إذا اتزت الحرب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وما العيب فيهم غير أن عدواهم حقير وأن